Alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu,
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Asela, littafin shahararriyar marubuciya wato Amira Adam. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Na yi rantsuwa har ga Allah, wallahi, da Alhaji Habibu bai je gurin kowane boka ba, da sai Allah ya ba shi dukiyar da yake nema, tunda dai tun ranar gini ran zane, bawa ba zai taɓa cin abin da Allah bai hukunta yana daga cikin arzikinsa ba, sai dai gajen haƙuri ne irin namu na ɗan adam, da sai mun nemi mu yi wa Allah shishigi a kan lamarinsa. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka tsare mu da sharrin maƙiya da mahassada. Asela kashi na 34. Mu kula da irin ƙawaye ko kuma abokan da za mu dinga yi, domin anan na lura abokantaka ta taka muhimmiyar rawa a cikin rayuwar Alhaji Habibu, kuma ita ce ta taka rawa gurin jefa Alhaji Habibu cikin wannan halin. Tunda hakan ya faru ne ta sanadiyar abokinsa Alhaji Musa Lawan. A ƙarshe kuma zan ja kunnenmu a kan mu ji tsoron Allah kuma mu dogara da Allah. Shi ne zai kawo mana mafita a kan dukkanin abin da muka sa a gaba, kuma Allah shi ne zai fitar da mu daga dukkanin halin da muka tsinci kanmu a ciki. Tabbas Allah Ubangiji ya jarabci Alhaji Habibu ne a lokacin da tattalin arzikinsa ya fara rugujewa, amma shi kuma Habibu ya kasa daurewa ya ci jarabawar da Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce shi da ita. Ina roƙonki Aisha da kada ki ƙullaci mijinki don girman Allah, duk da na san cewa abin da ya yi abu ne mai ciwo kuma abu ne babu kyau, amma duk da haka kada ki ƙullace shi, ki ci gaba da yi masa addu'a kamar yadda ya roƙa, haka mu ma ‘yan uwansa za mu ci gaba da yi masa addu'a gwargwadon hali. Magana ta gaba da zan gaya miki Aisha, kada ki ɗauki mutuwar Kausar tamkar wani ne ya kashe miki ita. Idan kika yi haka baki yarda da Allah Maɗaukakin Sarki ba, idan kika yi haka tamkar baki yarda Allah ne yake kashewa kuma shi yake rayawa ba. Wallahi wallahi kin ji na rantse miki, ko da babu su mai ifritu, to Kausar ba za ta ƙara koda sakan guda ba akan wa'adin da Allah ya ɗibar mata. Sai dai kin san kowace mutuwa da sanadinta, kuma kowane bawa da irin tasa ƙaddarar, sannan kuma kowane bawa da irin tasa jarabawar da Allah ya jarabce shi da ita. To ita wannan ita ce ƙaddararta kuma haka Allah ya ƙaddara mata. Allah ya ƙaddara mata ba mai nisan kwana ba ce, don haka da shi da ita sai dai mu ci gaba da yi musu addu'a. Ya ƙarasa maganar yana mai share hawayen da yake kwaranya daga cikin idanunsa a kan kumatinsa. Hajiya Aisha murya a dakushe ta ce, to shi kenan yaya. Allah ya gafarta masa kuma Allah ya kyautata makwancinsa. Sai dai ina roƙon wata alfarma don Allah yaya. Ina buƙatar wannan maganar ta kasance sirri tsakaninmu, don Allah kada wannan maganar ta fita waje. Cikin jin daɗin kalamanta ya ce, wannan a zaune take, Allah ya miki albarka. Daga haka kowa ya watse zuciyarsa a cinkushe babu walwala. Bayan ‘yan uwan Hajiya Saratu sun koma da gawarta gida, sutura aka yi mata aka miƙa ta gidanta na gaskiya. ‘Yan uwanta na nesa da na kusa kowa ya hallara, musamman ma da suka san cewa a gidanta za a samu lashi, kowa zai ci ya sha. Sanin kansu ne duk wanda ya je gidan zai ci mai kyau kuma ya sha mai kyau. Babbar yayar Hajiya Saratu mai suna Uwani ce ta ja babban ɗan Hajiya Saratu zuwa can ƙuryar ɗaki. Can ƙarshen ɗakin marigayiya suka shiga, sai da suka je sai tattarar da ‘yan uwanta da sauran ƙannanta sun yi zaune sun yi jingun-jingum a cikin ɗakin. Hakan ya biyo baya saboda halin jimamin da suke ciki. Jikin bango ya ja ya jingina ya tsaya yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Yana tsaye sai ji an turo ƙofar ɗaki, jiki babu ƙwari, ya juya yana kallon mai shigowar. Ƙanwarsa ya ga ta shigo ya kalle ta tare da ɗauke kansa, saboda yadda yake jin tausayin yarinyar na ratsa masa har cikin zuciyarsa. Hajiya Uwani ce ta kalle su ta ce da su, ba tsayuwa za ku yi ba, ku ƙaraso ku zauna.
Na ji labarin da ‘yar uwata ta furta kafin rasuwarta, don haka ina so ka buɗe cikin durowar, ka ɗauko ɗan ƙaramin littafin da ta bayar da labarin cewa ta bari. Ka ɗauko shi ka karanta mana, mu ji labarin da ke ƙunshe a cikin littafin da kuma wasiyar da ta bari.
Giri mai kyan sura mai kwalliya da agogo.
Yana jin haka ya ji gabansa ya wata iriyar muguwar yankewa ya faɗi, saboda ya san cewa labarin da ke cikin littafin ba zai taɓa yi musu daɗi ba. Kwata-kwata labarin cikin littafin ya san ba zai musu daɗin saurare ba. Sororo ya yi jikinsa babu ƙwari, sannan ya ƙarasa wurin durowar. Ya janwo a hankali yana dubawa. Sai da ya duba durowa guda biyu bai ga komai a ciki ba. Ya buɗe ta uku yana dubawa, sai ya ga wani ɗan ƙararramin littafi ya faɗo. Hannunsa ya sanya ya ɗauka, sannan ya janwo abin zama ya zauna. Littafin ya zura wa idanu yana sauke ajiyar zuciya. Sai da ya tattaro jaruntarsa ga baki ɗaya, sannan ya buɗe shafin farko ya fara karantawa kamar haka. Ku yafe min bisa kuskuren da na aikata saboda na san ko tantama babu. Labarina ba zai muku daɗin saurare ba. Kamar yadda kuka sani, sunana Saratu Nafi'u, ni haifaffiyar Zaria ce, na yi karatuna har zuwa matakin sakandare, na kuma yi karatun Islamiyya gwargwadon hali. Na haɗu da mahaifinku ne a cikin makarantar ABU Zaria, kasancewar bayan na kammala karatun secondary school, ina sana'ar sayar da abinci a cikin makarantar da ni da mahaifiyata. Dama duk wata ɗawainiya ita take ɗaukar nauyina tun daga yarinta har ya zuwa girmana. Ɗawainiyar da muke fama da ita ce ta hana mu ci gaba da karatu saboda ɗawainiyata da kuma ‘yan uwana, kasancewar abubuwan sun yi wa mahaifiyata yawa. Mahaifinmu ya jima da rasuwa tun muna ƙananan yara. Wannan dalili ne sanya duk wanda ya sami miji bayan ya kammala secondary school, mahaifiyarmu sai ta aurar da shi. Ana cikin haka wata rana sai na haɗu da mahaifinku, ya nuna yana sona da aure. Gaskiya ba ƙaramin daɗi na ji ba, kuma na yi farin ciki sosai kasancewar duk cikin ‘yan uwana na fi su dacen miji. Hakanan kanta ita mahaifiyarmu ta yi matuƙar jin daɗi har ya zuwa lokacin da ya turo magabatansa zuwa gidanmu. Sai a wannan lokaci ne ‘yan uwan mahaifinmu suka nuna su wasu ne a gare mu saboda sun ga na samu miji mai dukiya.
Mekin dire mekin sura zancen gane mana daɗi.
Amma a lokacin a baya babu wanda ya taɓa taimaka mana da koda ƙwayar gero. Lokacin da bikina ya karato, wata rana mahaifiyarmu tana zaune da wata ƙawarta suna hira, ni kuma a lokacin ina ta shiri saboda ranar mahaifinku zai zo zance gurina. Ina nan ina zaune, mahaifiyarmu tana ta baiwa wannan ƙawar tata labarin irin hidimar da mahaifinku yake yi min. A fili a zahiri tana ta nuna jin daɗinta, ashe a zuciyarta ba haka ba ne. Muna nan muna zaune ana wannan hira, sai kawai gashi ya aiko yaro kamar yadda ya saba. Duk bayan wata 2 yake kawo mana kayan abinci kala-kala, wanda ba sai na tsaya lissafa muku su ba, har da su kayan shayi da sabulai da omo. Yara ne suka gama ajiye kayan suka kama hanya suka fice abinsu. Cikin ruɗewa wannan ƙawar mahaifiyar tamu ta kama santin abin da aka kawo na arziki zuwa gidanmu. Ina fita ya ƙirgo kuɗi na ₦50,000 ya miƙa min tare da faɗin in kai wa mama da ya ce fa ne. A gaggauce muka gama gaisawa da shi, ya ce min tafiya zai yi saboda yana sauri, yana da gurin da zai je. Ina komawa na miƙa wa mama wannan kuɗi da ya bani, ni kuma na shige ɗaki abina.
Mekin dire mekin sura zancen gane mana daɗi. Yankin
Ganin haka ba ƙaramin ɗaga hankalin Hajiya Tani yayi ba, amma da yake tana da wayo da dabara sai ma bata nuna wa mahaifiyata damuwarta ba, sai ma kawai ta yi wa mahaifiyata dabara tare da faɗin cewa in shirya ta kai ni wajen wani malami, akwai wani taimako da yake baiwa amare domin yarinya ta shiga gidan mijinta da sa'a kuma da kwarjini da mahibba, ta yanda za ta zauna a cikin gidan mijinta sai abin da ta ce wa mijinta. Da farko mahaifiyata ƙin amincewa ta yi, amma Hajiya Tani ta dinga lallashin mahaifiyata tare da faɗin, "Haba ke kuwa Usaina, sai ki dinga yin abu tamkar ba wayayyiya ba? Zamanin nan wa ya gaya miki ana zama haka, tamkar biki san abin da mata suke yi ba? Dole sai an miƙe tsaye, bari ita da Allah ya ɗaga ya bata mijin marainiya."
Kina ganin za mu ɗauki Saratu mu kai ta gidan miji haka sinkin fakitin ne? Aikin san ba zai taɓa yiwuwa ba, ai ko rubutu ne dole ne mu karɓo mu bata domin mu tsare mata jikinta. Haka dai ta dinga yi wa mahaifiyata wayo da dabara, daga bisani dai har mahaifiyata ta yarda ta amince. Wanda daga ƙarshe suka tsaida ranar da za su je gurin malamin da Hajiya Saratu ta ce za ta kai ta. Ranar da suka yi alkawari kuwa, wadda Tani ta ce za ta raka mahaifiyata zuwa gurin wannan malami. Tun farar safiya Tani ta dakowa mahaifiyata sammako, wanka aka sani na yi, muka shirya ga baki ɗayanmu muka fice muka tafi.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Asela. Idan kana buƙatar samun wannan waƙa mai suna Kalamansu, ka yi mana kwamen a ƙarƙashin wannan littafi, za kuma mu saka maka link ɗinta domin sauraron wannan waƙar ko kuma sauke ta. Sannan muna fatan za ku mana kwamen da liking da sharing a ƙarƙashin wannan littafi namu akan tashar mu ta Algaita Media TV. Sai kuma ku yi mana following akan sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel, ita ma ku yi mana liking da sharing. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.